Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 28.
Zara tana American University Abuja, tana karatun likita haikam, yayin da Abdulmajid na Kano yana ta ɗauki ba daɗi da talauci da wahalhalun rayuwa. Bakura na kallonsa. Haka mahaifinsa ma ya zura masa ido, yana farin ciki da Allah ya amsa addu'arsa. Abdulmajid ya yi wa kansa faɗa ya gyaru, ya yi hankali. Tsakaninsa da Zara sai waya, sai dai idan ta ga dama ta gaji da magiyar yana son ganinta, ta bashi izini ya zo makaranta ya ganta yini guda ya dawo Kano. Kwanci tashi Abdulmajid ya samu aiki a Zenith Bank. Da murnarsa da farin ciki ya samu Bakura a ofis ya nuna masa ofa. Bakura ya karɓa ya duba, yayin da ya murmushi ya ce, "Congratulations, Allah ya taya ka riƙo. Zara za ta zo Kano gobe, don mahaifiyarta Samira ta haihu, za ta zo ta ga jariri. Da haka gobe da yamma ka zo gida mu haɗu, za mu yi wata magana muhimmiya." Abdulmajid ta tashi yana godiya, amma zuciyarsa cike da fargaba abin da zai je ya zo. Addu'a yake Allah ya sa ba hana shi auren Zara zai yi ba. A ranar kuwa kusan kwana Abdulmajid yana makirkita yana wa Zara waya. Cewa yake, "Zara, a ganin ki me Abba zai ce min gobe idan mun haɗu?" Zara tana ta ƙoƙarin kwantar masa da hankali, da yadda ita ma fargabar take yi, dan bata san hukuncin da abbanta zai yanke a kansu ba. Washe gari da yamma misalin ƙarfe 4:30 Abdulmajid ya dira a ƙofar gidansa Zara. Ya aiko masu gadi ya ce a ce Abdulmajid ne ya zo. Bakura ya ce a shigo da shi babban falon cikin gidan. Abdulmajid ne yake zaune akan kujera a falo, amma fa daga dukkan alamu a tsorace yake, kamar ka ce kete zura da gudu. Sai waige-waige yake yana kallon kayan alatin da aka narka a falon. Hotuna ne a jejjere akan tebur a cikin ƙananan frames, kama daga na Zahara har ɗan jaririn da aka haifa kwana 2 an liƙa hotonsa, ga hotunan Bakura da matansa biyu. Sai ya ƙura hoton Sajida ido yana kallo, yana al'ajabin wannan juyi da Allah ya yi. Ya sake gaskata ikon Allah mai yadda ya so ga bayinsa. Bakura ne a gaba, iyalansa na biye da shi a baya. Abdulmajid ya yi wuf ya sulalo daga kan kujera ya durƙusa a ƙasa. Yana rawar jiki yana cewa barkanku da fitowa. Bakura ya zauna akan doguwar kujera, yayin da matansa Samira da Sajida suka sa shi a tsakiya. Zara ma ta samu lungu ta zauna a ƙasa, can kan kafe tana fuskanta Abdulmajid. Cikin ladabi da sunkuyar da kai ya gaishe da su, gami da yi musu barkar haihuwa da fatan Allah ya raya abin da aka haifa. Bakura ya gyara murya ya dubi Abdulmajid ya ce, "Abdulmajid, yau ne ranar da zan fayyace maka abin da baka sani ba." Cikin ladabi da fargaba Abdulmajid yake sauraron sa. Bakura ya juya ya dubi Sajida ya ce, "Kamar yadda na yi miki bayanin komai jiya, na fayyace miki duk abubuwan da suke faruwa tsakanina da Abdulmajid da Zara. Na nemi shawarar ki, kika tabbatar min da kin yi amanna, kuma kin yarda da cewa Abdulmajid ya canza yanzu ya nutsu, zai iya riƙe matarsa. Haka ke ma Samira na baki tarihin komai tsakanina da mahaifin Abdulmajid da duk abubuwan da suka faru a tsakaninmu. Kuma ni na hana Zara ta faɗa muku, har sai Abdulmajid ya cika min sharaɗin da na gindaya masa. To Abdulmajid da Zara ne ba su san abubuwan da suka faru a baya ba. Haka kai Abdulmajid baka san dangantakata da Sajida ba, da dalilin da yasa na rushe soyayya ku da Sajida na aure ta. Yanzu zaka san dangantakata da mahaifinka, kuma bana sati guda a garin nan ban je na gaida mahaifinka ba, kamar uba ne a wajena. Na tabbata ba zan iya hana mahaifinka duk abin da yake buƙata a wajena ba. Ko ba ni da shi zan nemo in bashi, saboda ya taimake ni a lokacin da nake tsananin neman taimako. Da a ce na yarda da tarbiyyarka, da a take zan ɗaura maka aure da Zara, ko sadakin aure ma ni zan biya. Kuma idan ne maka haka ban biya mahaifinka ba, saboda halaccin da ya min a rayuwa." Abdulmajid ya wuki-wuki yana nuna mamakinsa a fili, cike da zumuɗin jin ƙarshen labarin. Bakura ya ci gaba da cewa, "Mahaifinka Alhaji Abbas Shagari shine shugaban makarantarmu ta sakandare ta Wudil, shine kuma ginshiki, jigon da ya tallafa min har na samu ƙarasa karatuna. Da taimakon Allah da taimakon mahaifinka rayuwata ta haskaka. A lokacin bani da kowa, bani da komai a duniya sai Allah, sai kuma miskiniyar mariƙiyata, mahaifiyar Sajida, wato Zuhuriya." Wannan kara Abdulmajid ɗagowa ya da sauri ya dubi Bakura, zuciyarsa cike da tambayoyi kala-kala. Kwakwalwarsa fal tunani yana ta nanata batun Bakura. Mariƙiya, mahaifiyar Sajida, Zuhuriya. Bakura ya ce, "Tabbas za ka yi mamaki, amma yanzu zan fayyace maka komai, saboda ka zama ɗana kamar na cikina. Abdulmajid, na yafe maka abubuwan da suka faru tsakanina da kai, wanda har yanzu babu wanda na taɓa faɗawa, kuma na yi alkawarin ba zan faɗa wa kowa ba, zancen ya wuce. Ko jiya ina tare da mahaifinka a ofis ɗinsa, amma ko da wasa ban taɓa faɗa masa na san ka ba. Shi yasa na ce kada ka faɗa mahaifinka ka san ni. Abdulmajid, na shaƙu da mahaifanka Asiya da Abbas tun ina yaro. Haka suka nuna min ƙauna kamar su suka haife ni. Mun shaƙu da yayyinka, amma kai baka san ni ba. Ina jin a lokacin shekarunka ba su wuce 3 ba a duniya, kuma tun daga lokacin ban sake ganin ka ba. Da na fara ganin ka ma ban taɓa tunanin kai ba ne. Sai ranar da ka faɗa min sunan mahaifinka, sannan na tuno fuskarka, dan ka yi kama da mahaifinka. Yanzu ka fara sanin ciwon kanka, da haka ka je ka shaida mahaifinka ka samu matar da zaka aura, ka faɗa masa sunana, ka ji abin da zai ce maka.
Farin ciki ya lulluɓe zuciyar Abdulmajid da Zara, sai murmushi suke yi. Zara ta rufe fuska don kunya, yayin da Sajida da Samira suka fara shi albarka da fatan alkhairi. Abdulmajid ya duka ya godiya, kalmar da ke fitowa daga bakinsa ita ce, "Alhamdulillah." Ya ce da shi, "Abba, zan so in ji cikakken tarihin abubuwan da suka faru tsakaninka da mahaifina. Mamaki nake, na kasa gano dangantakarka da mahaifina. Kasancewarka kai barbare ne dan Maiduguri, mahaifina kuma ɗan Kano. Mahaifiyata 'yar Chadi ce, ba ma 'yan Najeriya ba ce. Mahaifinta sarki ne a Chadi. To zan so in ji ta ina kuka haɗu. Ga kuma Sajida da ka ambaci sunan mahaifiyarta Zuhuriya, kuma ka ce murƙiyarka ce. Daga dukkan alamu Zuhuriya Supermarket, Zuhuriya Farm, Zuhuriya Plaza da dai sauransu, sunan mahaifiyarta ne. Zan so in ji tarihin nan. A iya sani na mahaifiyar Sajida Umma Furera ce." Bakura ya dariya ya ce, "Hakika na ji daɗin tambayan nan. Amfanin ilimi kenan da wayewar kai, shine mutum ya tambayi abin da bai sani ba." Bakura ya gyara zama ya ba Abdulmajid tarihin rayuwarsa kakaf, kamar yadda ya ba su Sajida a baya. Tun daga ranar da Zuriya ta ɗauko shi daga Monguno har rana irin ta yau. Abdulmajid ya dinga hawaye don tausayi da tsananin nadamar abubuwan da suka faru tsakaninsa da Bakura a baya akan Sajida. Daga ƙarshe Abdulmajid ya dinga bawa Bakura haƙuri, yana mai nuna nadamarsa a bayyane. Haka ya duka ya ba Sajida haƙuri, ya nemi ta yafe masa duk abubuwan da suka faru a baya. Su ma suka tabbatar masa da sun yafe masa, komai ya wuce. Da haka suka yi musu addu'ar fatan alkhairi da fatan a yi biki a sa'a. Samira ma uwar amarya ta yi musu fatan alkhairi. Abdulmajid yana ta godiya ya miƙe musu sallama ya fice. Sajida ta zunguri Zara ta ce, "Ki je ki raka shi bakin gate mana." Bakura da Samira suka kwashe da dariya. Bakura ya ce da Sajida, "Ke ce uwa ai, gara ki dinga koya mata tunda ita ya fara ce bata san komai ba." Samira ma ta yi dariya ta dubi Sajida ta ce, "Da yake ta saki jiki da ke, za ta tsaya ta ji abubuwan da zaki koya mata. Ni kuwa ba ta so mu yi irin wannan hirar da ita, wai kunya take ji." Zara da Abdulmajid ne ke takawa a hankali zuwa bakin gate, dan ba shi da mota sai ya je bakin titi ya hau taxi. Abdulmajid ya dube ta ya limshe ido. "Alhamdulillah Zara, yau na san ba zan iya bacci ba saboda tsananin murna. Zan kwana a tsaye ina sallah da nuna godiya ta ga sarkin talikai da ya nuna min rana irin ta yau, ranar da aka bani ke kacukan a matsayin matata. Ki duba ki ga ikon Allah yadda abubuwa suka je suka zagayo aka haɗa a waje ɗaya." Zara ta ce, "Ikon Allah ya wuce wasa, baka san wani abu ba ma. Ina lokacin da ka zo hotel ɗin da daddare a London, har na fito da gudu na jawo ka cikin store muka rufe har sai da na tabbatar Abba na ya hau sama, sannan muka fito waje. Ashe a lokacin ma Abba daga wajen mahaifinka yake. Sun yi waya ya ce masa ya shigo London, shine ya je gidanku ya gaishe shi. Suka yi hira, sannan ya dawo hotel a wannan lokacin." Abdulmajid ya ce, "Haba, na daɗe ina mamakin dalilin da yasa kika fige ni cikin sto kika rufe. Ai ban san Abba ki kike gujewa ba." Haka dai suka daɗe suna tattaunawa a bakin titi har ya samu mota ya shiga, suka yi sallama ya tafi. Abdulmajid bai zarce ko ina ba sai gidansu. Ya ci sa'a ko ya iske mahaifinsa a zaune a falo. Daga yadda suka ga yana fara'a, sun san autansu yau yana cikin farin ciki. Mamarsa Asiya ta dube shi ta yi murmushi ta ce, "Lalle Abdul kana son sabon aikin nan naka, irin wannan fara'a haka?" Ya samu waje ya zauna yayin da ya watsa masa daddaɗan labari. Ya ba su tarihin Bakura tas da abubuwan da ya faru a tsakaninsu. Farin cikinsu ya bayyana a fili don jin daɗin wannan labari. Hakika sun yarda da tarbiyyar Bakura, da haka sun yi dace da samun sadaka mai tarbiyya. Washe gari Alhaji Abbas Shagari da matarsa Hajiya Asiya da ɗansa Abdulmajid suka ɗungumo zuwa gidan Bakura ɗauke da ledoji cike da kayan barka. Sai a ranar su Samira suka taɓa ganin juna ita da mahaifan Abdulmajid. Zara ma ta zo ta durƙusa ta gaishe su, yayin da suka ji lalle suna matuƙar ƙauna Zara ta zama surukarsu saboda natsuwarta. Aka yi ta hira ana sanya albarka. Bakura ya ce, "Hakika abin alkhairi baya faɗuwa ƙasa. Muddin ka shuka alkhairi ko bayan ranka alkhairin nan sai ya bi ka har cikin kabarinka, kuma zai sami iyalanka da kabari a duniya." Haka aka saka lokacin bikin Abdulmajid da Zara, ba wani lokaci mai tsawo aka ɗauka ba, saboda abu ne na gida. Duk da Bakura yana tutturewa yana cewa ya yafa komai, sadaki kawai zai karɓa. Amma iyayen Abdulmajid ba abin da suka fasa, babu abin da ba su kawo ba na al'ada auren Hausawa. Sun zuba kayan lefe na alfarma, haka kuɗin aure na girma suka kawo. Mahaifin Abdulmajid ya mallaka masa katafaren gida a Abuja. Haka kuma Bakura yau ma'aikatansa Turawa da suka saba yi masa gyaran gida suka ƙawata gidan Zara. Gida ya tsaru, hakika duk wanda ya kalla sai ya sake duba. ‘Yan boko ne suka tsara ginin nan da shirya kayan ciki. Ranar ɗaurin aure. Ƙofar gidan Alhaji Bakura ya cika dam da jama'a. Manyan mutane maza masu hannu da shuni, haka talakawa ba a basa a baya ba. Bakura ne ko Alhaji Abbas Shagari ne, ko kuwa Abdulmajid ne, gabaki ɗayansu suna da jama'a. Baya ga dangin Samira da suke da matuƙar yawa. Taro yayi taro, har wani baya iya hango wani. Aka samu da ƙyar aka tsagaita da hayaniya, aka ɗaura auren Abdulmajid da Zara a bisa sadaki mafi ƙanƙanta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu.
Malam Salihu Cinkilawa, ɗaya daga cikin maƙotan gidan su Innono a Cinkilawa, tun Bakura yana yaro ya san shi. Bakura yana matuƙar taimakonsa, haka kuma goron da yake aunarwa a kasuwar Mariri, Bakura ne ya bashi jarin. A gigice Malam Salihu yake, daga dukkan alamu a firgice yake. Mutane yake riƙe yana tambaye su ina Bakura, ina Bakura. Sai kallonsa ake kamar an ga taɓaɓɓe. Da aka nuna masa Bakura sai ya ƙarasa gare shi da gudu. Hankalin Bakura ya tashi da ya ga Malam Salihu a cikin wannan hali. Tambayarsa yake yi, Malam Salihu lafiya? Me yake faruwa? Malam Salihu ya ja hannun Bakura gefe ya bar cikin mutane, yayin da zuciyar Bakura take dukan uku uku don fargaba. Malam Salihu na faman huci a sanadiyar gudun da ya runtumo, da ƙyar ya fara magana ya ce, tun da safe muka zo ni da 'yan garinmu, muka taru a ƙofar gidan nan. To a lokacin da ka leƙo muka gaisa, ka ce direban ka ya ɗauki mota ƙira a kori kura, ya je ya kai shanu gidansa Abdulmajid. To ni da Malam Kabiru sai muka bi mota saboda mu taya shi sauke shanun. To muna isa ƙofar farfajiyar gidan sai saniya ta tsinke, ta shiga cikin gida inda mata suke girki. Muka shiga muka riƙe ta, muka ɗaure ƙafafuwan. Ɗagowar da zan yi sai na ji an ƙwalla kiran sunana. Yadda na ji sunan da aka kira ni da shi na san tabbas wanda ya daɗe da sani na ne. Cewa aka yi Salihu mai ligidi. Na waiga da sauri a inda na ji sautin kiran. Ka san wa na gani? Wallahi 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 ba zan maka ƙarya ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa zuhuriya na gani.
Bakura ya ja dogon tsaki ya juyo da kansa gefe ya ce, Malam Salihu ba na son irin wannan shiriftan fa. Ai baka yi tsufan da har zaka dinga dawo da matattu duniya ba. Ya zaka min zancen matar da ta mutu shekara 20 da suka shuɗe? Mutuwan ma ta ƙonewa ƙurmus sai toka. Jarin goron da kake siyarwa ne ya ƙara in ƙara maka ko kuwa menene matsalarka? Malam Salihu ya riƙe hannun Bakura ya ce, zo mu je in nuna maka ita tana can a gidansa ango, dan har mun yi magana da ita. Na ce Zuhuriya dama baki mutu ba? Ta ce ban mutu ba ina Chadi. Yanzu haka wannan ne karo na farko da na taɓa shigowa Najeriya tun bayan tafiyata. Ban ce mata komai ba na tako da gudu akan ɗan acaɓa dan in zo in kirawo ka. Tabbas mahaifiyar Abdulmajid yar Chadi ce, akwai alamomin gaske a tattare da maganan nan. Da sauri Bakura ya shiga cikin gida ya shiga ɗakin Sajida. Ya ce zai je gidansa Abdulmajid don ganewa idansa. Wai yanzu Malam Salihu mai ligidi ya ce mishi ya ga Zuhuriya, wai ashe bata mutu ba tana Chadi. Gaba ɗaya suka miƙe a tsorace yayin da suka ɗauki salati ga baki ɗayansu. Bakura ya ce ku kwantar da hankalinku zan je in gano wa idona, zan sanar muku da abin da ake ciki. Sajida ta suro gyalanta ta ce, a'a, sai dai mu tafi tare har sai in nuna mu gane wa idanuwanmu. Suka cika motoci har guda uku, dan Samira da yaranta ma ba a bar su a baya ba, haka su Umma Furera da Malam. Mamaki ya kama dangin ango da suka ga iyayen amarya har da ita amaryar kanta sun shigo gidan bikinsu. Malam Salihu kawai suka saka a gaba, suna sauri kamar a firgice suke dukkaninsu. Malam Salihu bai tsaya a ko ina ba sai a bayan gida, inda 'yan aiki ke ta dafa abinci a inda ya ga Zuhuriya. Yana isa ya nuna ta da yatsa ya ce, ga ta nan. Tana zaune da faranti akan cinyarta tana bushe shinkafa. Ta dago da sauri ta dube su ɗaya bayan ɗaya. Babu wanda ta shaida sai bakuranta da innonanta, kamanninsu suna nan raɗau sun bayyana. Ta yi wurgi da farantin da ke kan cinyarta ta miƙe tsaye. Cikin ihun kuka take faɗin, Bakura! Innono! Tabbas babu tantama Zuhuriya ce. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bakura! Innono! Ku ne? A take Innono ta faɗi ƙasa wanwar saboda gigicewa, yayin da Bakura ya daka tsalle ya dafe ƙirji yana salati, jikinsa ya ɗauki karkarwa. Ya ƙaraso gare ta a hankali yake tafiya, ya riƙe Zuhuriya gam yana girgizawa. Kuka yake kamar idanuwansa za su fita, ya shiga tambayar ta. Ina kika shiga kika ɓuya ban ganki ba? Ummata mene miki kika guje ni? Kika bani ni kaɗai ina rayuwa. Zuhuriya ta fashe da kuka ta kasa magana. Da ƙyar aka janye Zuhuriya daga jikin Bakura, aka ɗunguma zuwa katafaren falon Alhaji Abbas, aka zazzauna don jin ba'asi. Sajida sai kallon Zuhuriya kawai take yi, tana duban halitta Allah yadda ta kama da mahaifiyarta sak. Haka Samira ma da Zara suka tabbatar mahaifinsu yayi gaskiya da ya kasa rabuwa da Sajida. Ya ce ya ga mai kama da Zuhuriya sak, dan babu inda suka bambanta. Labarin Zuhuriya. Zuhuriya ta ɗauki lokaci mai tsawo tana rusa kuka mara tsagaitawa, kamar yadda su Bakura ke ta share hawaye ba tsagaitawa. Da ƙyar ta tsagaita ta fara magana, ta ce da su, na kasance na sha yin aure-aure a garin Cinkilawa, wanda ƙarshe na auri Malam Yahuza, wanda na same shi da matansa guda biyu. Hakika na sha wuya, wulaƙanci iri-iri a wajen matan nan nasa guda biyu. Na yi ta haƙuri bana faɗa wa kowa abubuwan da suke min. Sai a gidan Allah ya bani ciki. Tunda na samu ciki a gidan na dinga haɗuwa da bala'ai iri-iri. Allah ne mai ɗaura wa bawansa ciwo, amma ciwo na ya haɗu da asirai da tsibbace-tsibbace kala-kala. Da bakinsu suke faɗa min ba zan haifi cikin da ke jikina ba. Idan kuwa na haifa to ba za su bari ya rayu ba. Ba na bacci, sai mugayen mafarkai da firgici. Da idanuwa na nake ganin baƙaƙen aljanu suna tsorata ni. Hakan yasa na zama kamar taɓaɓɓiya. Allah cikin ikonsa na haifi ‘yata mace da asuba.
Da safe mahaifiyata ta zo ta duba ni, ta same ni a halin rashin lafiya. Taitai da mijina ya bari ta tafi da ni gida. Har ya amince, kishiyoyina suka ziga shi ya fasa amincewar. Inno ta tafi ta bar ni, a bisa shawarar za ta je ta haɗo kayanta washe gari ta dawo ta zauna tare da ni har sai na samu sauƙi. Ta yi min wanka, ta yi wa jaririya wanka. Ta tafi ta bar mu a kwance. Na dinga juyi ni kaɗai, ina jin ƙwaƙwalwa na jujjuya min kamar hankali na zai gushe. Sai na ji kamar wani abu ya tsinke a cikin cikina. Sai na ji jini ya tsinke, yana ta zuba kamar fitsari yana bi na. Na tashi da sauri na ɗauki buta na zagaya ban ɗaki. Ina fitowa daga ban ɗaki sai na ga kishiyoyi na a guje sun shige ɗakunan su sun rufe. Sai na dinga mamakin wannan gudun da suke yi, tunda dai su ba yara ba ne. Balle in ce wasan yar ɓuya suke yi. Ina zagayewa sai na ga wuta ta kama ɗaki na gadan-gadan. Da alama dai su suka sa min wutar. Babu ta inda zan iya shiga in ɗauko jaririyata tana ciki a kwance. Ina ganin wutar nan tana ciya ta kama rufin ciyawar ɗakin. Na ji hankali na ya gushe. Na rasa a wace duniya nake. Ihu ma sai na kasa. Kawai sai na juya na kama katanga na haura na tsallaka. Ne ta tafiya har na fice daga garin. Dan magariba ce sanda abin ya faru, da haka ban haɗu da kowa a hanya ba. Hakika bana cikin hayyacina, ban san inda nake ba, ban san abin da nake yi ba. Jama'a da suka tsince ni suka tambaye ni ina ne garinmu, na ce musu Maiduguri. Suka saka ni a motar Maiduguri. Na yi ta bito a Maiduguri, daga can ma na ƙara gaba, na shiga Chadi. Fiye da shekara guda a kasuwa nake bara, a bakin hanya nake kwana. Allah ya sa aka kai ni gurin sarkin garin da nake. Ya tambaye ni daga inda na fito, kasancewa sun ji bana yaren Shuwa. Yadda nake ba su ansa sun san ba a cikin hayyacina nake ba. Na kasa tana daga inda na fito. Sai aka tara malamai suka dinga sauke min Alkur'ani mai girma. Aka bani magungunan karya asirin da ke jikina. Gaba ɗaya malaman garin sun gasgata asiri aka yi min. Kurciya ce wadda zan bar garin gabaki ɗaya ba zan dawo ba. An daɗe ana fafatawa. Burina kullum in sulale in gudu in bar gidan gabaki ɗaya. Da suka gane hakan sai suka rufe ni a ɗaki. Babu yadda ba su yi ban faɗa musu garinmu na ƙi, ko kuma in ce musu na manta. Allah mai karɓan addu'ar bawa. Bayan shekaru masu tsawo na samu sauƙi ras, ƙwaƙwalwata ta gyaru. Amma na fi so na zauna da su, da haka na shiga cikin bayan gidan muna aiki tare da su. Matan mai martaba mutanen kirki ne, haka shi ma mai martaba mutumin kirki ne. Suna so na, muka ƙara shakuwa da su sosai, sai suka sauwaƙe min aikin gidan. Ɗinkin hula kawai nake musu, da yake na iya ɗinkin hula tun a garinmu. Ina raba dare kullum ina kuka idan na tuno mahaifiyata da ɗana Bakura. Ina mai tsananin damuwa idan na tuno yadda wuta ta ƙone min 'yar jaririya ta ƙarama, 'yar kwana 2. Ina tuno ku, amma ko da wasa bana sha'awar dawowa gida. Ni da kaina na san ba lafiya ba, amma na ci gaba da addu'a Allah ya haɗa ni da ku. Duk tsawon shekarun nan tunda na shiga cikin gidan nan ban taɓa fitowa ba. Sai wannan karan mai martaba ya tilasta in biyo su bikin nan. Saboda an ce akwai zaren ɗinkin hula kala-kala a Kano, sai a kai ni kasuwa in sissiyo. Alhamdulillah da Allah ya haɗa ni da innona da Bakura na ba su mutu ba. Ta fashe da kuka, Bakura ma sai faman hawaye yake yi. Ya gyara zama ya ce, mata kin tafi kin banni a cikin tashin hankali da matsinanciyar rayuwa. Tun ranar da na zo na iske ɗakin ki a ƙone aka ce min kin ƙone a ciki ke da 'yar jaririyar da kika haifa. Wani abu ya zo ya tsaya min a ƙahon zuciya. Ya tokare ni bai sako tsakiya ba sai ranar da na ga Sajida irke ta cikin ki. Sai yau kuma abin ya faɗa min cikin cikina da na ganki. Zuhuriya ta dube shi, duba cike da mamaki da alama bata fahimci abin da Bakura yake faɗa ba. Cikin mamaki ta ce, wace ce ‘yata ta cikina? Bakura ni ina da ‘ya ne? Ai ta ƙone a cikin ɗakin. Bakura ya girgiza kai ya ce, ‘yarki bata mutu ba. Ashe sanda kina kwance kina bacci da jaririya a gabanki, Malam Yahuza ya shigo ya ɗauke ta ya fita da ita zaure wajen malamin da zai mata huɗu ba. Ko beli ne zai cire mata ma dai oho. Da haka da ya shigo zai kawo miki sai ya iske ɗakin yana ta cin wuta, a tunaninsa kina ciki kin ƙone. Da haka yake tana nan a raye bata mutu ba.
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.